Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu wani matashi wanda ya sami kuɓuta daga hannun 'yan kidnapping, wato dai ahalin su Bello Turji, ya bayyana irin uƙubar da aka gana masu, sannan kuma irin wahalar da aka ba su. Ya bayyana irin yadda aka bautar da su, sannan kuma ya bayyana yadda ya ji 'yan kidnapping ɗin suna fira a tsakaninsu. Ya bayyana cewa sun faɗi waɗansu manya-manyan sirrika a dangane da abin da ya ɗaure masu gindi har yanzu suke ci gaba da ta'addancin nasu a cikin dajikan da suke, wanda kuma ba sa tunanin cewa za su daina ta'addancin nan kusa. Lallai babu shakka yaron ya bayyana cewa haƙiƙa ya fuskanci ƙalubale na rayuwa ƙwarai da gaske a wajen 'yan ta'addan nan, nan kuma ya ƙara ilimin rayuwa, sannan kuma ya gane cewa ko da kana raye akwai rayuwar da za ka yi kamar matacce, wanda ya bayyana cewa shi dai a tunaninsa ya rasu ne, amma sai a yanzu da ya shaƙi iskar da ta fito daga cikin dajin ya tabbatar da cewa lallai babu shakka yanzu ya samu babban 'yanci. A daidai wannan lokaci dai yaron ya bayyana cewa sun fuskanci baƙar uƙuba, sannan kuma an wahal da su, an azabtar da su, wanda ya ce a sati ma sau huɗu gabaki ɗaya, sau uku ma gabaki ɗaya suke cin abinci a sati, wanda ya tabbatar da cewa idan aka ba su kimanin lokacin da rana ta fito aka sami a kimanin 11 na rana za a ba su sau ɗaya, kashe gari a ba su sau ɗaya, sai a ƙara tsallake kwana ɗaya sai a ƙara ba su, sauran kwanakin kuma duk za su yi su ne wuni da yunwa kuma su kwana da yunwa. Ya tabbatar da cewa sallah ma a cikin waɗanda suke tsaron su mutum ɗaya ne yake sallah. Wanda ya tabbatar da cewa sai bayan sun fara sallah ma ya nuna musu cewa su yi sallah ko da da ruwa ko da ba ruwa, su buga taimama su yi sallah, sannan ne suka fara samun sauƙi da irin ɗaurin da suke sha, wanda ya tabbatar da cewa ana iya ɗaure su su wuni su kwana a ɗaure, amma daga bisani suka fara sallah suna addu'o'i suka fara samun sassauci haɗe da sauƙi. Wanda ya tabbatar da cewa wai kai abin ɓacin rai da abin al'ajabi da kuma ban haushi da ban tausayi, wai har ta kai ta kawo wai ɗan adam ne ake cewa wai za a fitar da zakkarsa. Wato wai akwai mutanen da ake fitar da zakka duk bayan kwana 3 waɗanda ba a kawo kuɗinsu ba kenan, wanda kuma ba a samu jituwa tsakaninsu da ahalin waɗanda aka ce da su su kawo kuɗin ba. Wai shi ogan idan ya bugo waya sai ya ce su wane ne da wane ne da wane ne waɗanda suka kasance ba a samu jituwa ba, sai a ce da wane da wane da wane ne, ga su nan masu kama kaza. Zai ce to babu damuwa, bari idan ya zo tabbas ya zama dole sai ya fitar da zakkarsu. Yana zuwa kuwa haka zai je ya kashe su. Idan ya kashe su za a ɗauki gawarsu a kai wani can rami wanda yake nesa da inda su kansu 'yan ta'addan suke, domin kada gawar ta dame su da wari. Wannan abu shine abin da suke aikatawa a cikin dajin, wanda kuma ya tabbatar da cewa mata kuwa idan aka fara dukan mace har sai ta fara fita daga hayyacinta, ta zubar da jini ƙwarai da gaske, sai ta suma sannan ake daina dukanta. Wanda ya tabbatar da cewa matan da kansu ake jan su ana tursasa su suke zuwa suna ɗebo ruwaye rijiyoyin da suke na kusa da gari, wanda kuma sai su ƙara rako su su dawo cikin dajin, sannan kuma a ci gaba da mu'amala irin wacce aka saba. Wanda ya tabbatar da cewa tazarar da ake yi kafin a je rijiyoyin nan a ɗebo ruwa nisan ya kai nisa, sannan ne za a je a samu ruwan da za a zo a dafa masa abinci. To fa ba a tunanin cewa wai abincin kullum ake ci, a'a, kada su cinye masu dukiya, wato su ba dukiya aka kamo ba kuma ba 'yan adam ba ne. Lalle babu shakka yaron nan ya bayyana cewa wayannan 'yan ta'adda irin zaluncin da suke a cikin dajin ya kai ya kawo kuma ya kai intaha, wanda idan kai mai sauraro ka ji sai ka zubar da hawaye. Lalle wannan babban zalunci ne da 'yan ta'addan suke yi, wanda ya ce yadda suke bautar da mutane ko yadda ake bautar da dabbobi, wallahi tallahi sai haka idan ka gani sai ka koka ƙwarai da gaske, kuma sai ka roƙi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan wajen ganin cewa abin da suke yi wa ɗan adam bai kamata a ce suna yi mai shi ba. Sannan kuma ko dabbobi idan aka yi masa haka, lallai fa babu shakka sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi hisabi tsakaninka da dabbobin da ka bautar kamar haka. Wanda yaron ne yake bayyanawa da kansa, ya bayyana irin wahalar da ya sha da uƙubar da ya sha, wanda ya ce aƙalla ba a ƙasar ba ya kai kwana 43 rabonsa da wanka, jikinsa bai san yaya ake ana sa mai ruwa ba. Ya ce ruwa ma a sati bai fiye sha shi sau 5 ba, idan ya sha lokaci ɗaya sai ya ƙara kwana ma bai ƙara samun ruwa ya sha ba, sai dai su ta jalabtawa. Kuma wa 'yan uwansu ne mata waɗanda aka kamo su ne waɗanda fa za su je su ɗebo ruwan nan, amma kuma sai an azabtar da su sannan za su sha wannan ruwa. Yadda ka san sun yi wa wani laifi kawai haka kawai an kamo ka kawai kana matsayin ɗan adam mai 'yanci.
Ana bautar da kai, ana baka baƙar wahala. Lallai babu shakka wannan zalunci da 'yan ta'adda suke yi, idan ka ji sai ka zubar da kuka, kuma sai ka yi tsinuwa, sannan kuma sai ka yi Allah wadai a gare su da kuma irin wannan ɗabi'a tasu ta banza. Daidai wannan lokaci wannan yaro yake cewa akwai wani babban al'amari da ya ji suna tattaunawa, ya tabbatar da cewa wai babu abin da zai sa su su daina ta'addanci a Najeriya, tunda dai har sun nemi sulhu da gwamnatin Najeriya, kuma sannan bata amsa masa akan cewa za ta yi sulhun da su ba. Su wannan su ne dalilan da yasa suke ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya ba tare da dakatawa akan ta'addancin nasu ba. Kuma suke cewa sai sun tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoro. Sun tabbatarwa da duniya cewa babu abin da zai hana su ci gaba da aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Ta'addanci kuwa yanzu suka soma. Wannan shine abin da ya ji suna tattaunawa su kansu 'yan ta'addan, wanda kuma ya tabbatarwa da duniya haka, kuma ya tabbatar mana da mu masu naɗar bayanai a bakin nasa, ya kuma tabbatarwa da duniya cewar in dai 'yan ta'addan ana so a daidaita da su, sai dai a karɓi sulhun da suke buƙata suke kuma nema a yi da su. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci ya kamata a tausaya kuma a kawo ɗauki a dangane da wannan al'amari da yake faruwa. Abin kuka ne kuma abin takaici ne, abin Allah wadai ne. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shiga tsakanin nagari da kuma mugu. Amma a daidai wannan lokaci babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala fa ya kawo ƙarshen wannan lamari. Abin da ake yi ya kai intaha, ba za mu iya yafe wa junanmu ba. In dai har ana irin wannan lamari, lamari ne irin wanda bai dace ba a matsayin ka na mutum a je ana bautar da kai, ana baka wahala, ana ƙuntata ma, ana cutar da zuciyarka, ana cin zarafinka, ana cin amanar ƙasa. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare ya kuma sa wannan saƙo ya je inda ake buƙatar da ya je. Domin kuwa Allah shi kaɗai ne wanda zai iya maganin dukkanin waɗannan zalunci da ake aikatawa a cikin wannan ƙasa. Nan kuma su 'yan adam dama mutane ne waɗanda suke neman ɗauki a koda yaushe. Ɗauki kuma yana wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ma lallai zaluncin da ake yi a yau, lalle babu shakka yana da kyau a ce an lura an daina, domin kuwa yin zaluncin ba shi ba ne abu mai amfani, musamman ga su 'yan ta'addan. Sai dai fa gwamnatin Najeriya a yanzu ta dage, domin kuwa ta ga cewar babu ranar da su 'yan ta'addan za su daina wannan ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. A don haka ita ma dole sai ta ɗau mataki wajen ganin cewa ta nuna masu su ma ita ma al'umma ne ƙarfinta. Idan da babu al'umma, to da babu wanda za ta mulka. Idan aka ci gaba da kashe al'umma ko kuma aka ci gaba da yi masu yadda ake yi wa dabbobi, to wa zai ne za a mulka? Don haka al'umma dole ne sai an tsaya an lura da su. Masu sauraron mu na yau da kullum, wannan muke so mu ce a nan wajen duka duka za mu bar ku a tare da lamarin da ya shafi ta'addancin da kuma irin yadda ake aiwatar da ta'addancin da kuma yadda ita ma gwamnatin Najeriya yanzu ta sa kafar wando ɗaya da 'yan ta'addan irin su Bello Turji. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV, wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran na masu sauraron mu na yau da kullum.